Allah ya Allah, ni'imar da ka yi mana mun gode. Allah sarki mahalicinmu, kai ne ɗaya wanda ya kage mu, da tsira nan ga fiyayyenmu, Mahamudu tafarkin tsiranmu, ahali da sahabu madubanmu.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku a makon 'yancin kai na tarayyar Najeriya, wadda ta cika shekara 58 da samun 'yancin kai, kamar yadda ya gabata kuma kamar yadda sauran shirye-shirye suka gabata daga wannan tasha taku ta Africa TV. To a wannan kuma zangon ni Hussein Bashir Ahmad ni zan gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci. Kuma maudu'in shirin namu na yau ko kuma taken shirin namu na yau shine gudunmawar 'yan jarida wajen gina ƙasa. Da fatar za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri da za mu tattauna. Akan haka kuma muka gayyato muku waɗanda za mu tattauna da su a cikin wannan shiri. Muna a nan ɗakin gabatar da shiri, ina tare da bakuncin ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da suka shafi al'amura na aikin sadarwa da jarida da wasu abubuwa na daban, wato Ibrahim Abdulhamid Nuhu da muke tare da shi yanzu haka kai tsaye. Malam Ibrahim, muna maka barka da shigowa.
Na gode.
Na'am, masu kallon mu, kafin mu ji daga Ibrahim za mu koma mu ji ra'ayoyin 'yan Najeriya da ke wannan ƙasa ta Sudan a kan wannan rana ta 'yancin kai, wanda kuma za mu fara daga gare su da zarar masu ɗora muna sun shirya. Za mu koma zuwa gare su. Malam Umar, idan kun shirya, gare ku.
Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya, ni'imar da ta'ala ya shirya a ƙasar mu a duk Afirikiya, na daban muke ba mai jayayya. Allah ya yi mana baiwarsa, Allah ya yi mana baiwarsa, a ƙasar mu ta'ala ya kimsa, ni'imarsa kurkusa ko nesa, ya fifita mu a bayansa, ya yarda ƙasar mu ta bunƙasa, a Afirka gaba ɗaya la shakka, kowanne mataki mun taka, na wadata tare da albarka, tuta ta yabo duka mun ɗauka, da bazar mu waɗansu su kan taka. Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da kai mana mun gode.
Assalamu alaikum jama'a. Da farko sunana Comrade Abdullahi Ahmad Alhassan, ni ne shugaban ɗalibai na Najeriya da ke karatu a nan Sudan. So a wannan lokacin ina kira ga dukkan ɗalibai na Najeriya da ke karatu duk duniya da su haɗa kai, mu zauna lafiya, mu kasance mun embracing unity da haɗin kai shine kawai za mu iya cimma nasarori da dama. Muna ganin matsaloli da muke fama da shi a Najeriya a yanzu, kamar matsalan ƙabilanci, rashin haɗin kai da abubuwa. To ba za a samu nasarar cimma wannan burin ba insha Allah sai ɗalibai, dukkanin ɗaliban Najeriya sun haɗa kai don a samu nasara. Muna kuma fatan alkhairi ga shugabanninmu tun daga kan General Muhammadu Buhari da dukkan sauran shugabanni. Muna masu fatan alkhairi, Allah ya ba sa. Kuma ƙasar mu Najeriya muna mata fatan alkhairi, Allah ya mata albarka, Allah ya azurta mu da shugabanni na gari. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ahmad Idris, ina nan karatu a ƙasar Sudan. Ina taya Najeriya murnar shigo zagayowar shekara na 58. Sannan ina kira ga 'yan Najeriya da suke da ƙasar nan su yi haƙuri da yanayin da Najeriya take yanzu. Canji bai zuwa da sauƙi, haka da zamu ta haƙuri da abubuwan da ke faruwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa. Sunana Khalifa Malinahu, ina karatun medicine ne a nan ƙasar Sudan, kuma ina shekara ta ƙarshe. Ina taya ɗaukacin al'ummar Najeriya da ita kanta Najeriya murnar zagayowar ranar 'yanci Najeriya 58, wato Independence Day. Ina fata Allah Ubangiji ya ƙara ƙasar mu lafiya da kwanciyar hankali da kuma haɗin kai. Sannan ina son yin amfani da wannan dama ne in kira ga 'yan uwana maza da mata domin su ƙara haɗa kansu, su tashi tsaye, su nemi ilimi, su tsare ƙafafuwansu, su nemi sana'a yi, domin me? Domin mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu raya ƙasarmu, mu bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu, sannan kuma mu samu rayuwa mai inganci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah ya ƙara ƙasar mu kwanciyar hankali da lafiya, sannan kuma Allah ya ƙara mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙarfi da jagoranci ƙasar mu. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatukum. A ina ma ɗan uwanmu ko kuma mu kanmu Najeriya farin cikin a sabuwar shekara. Najeriya a yau tana 58, 58. We are happy, muna farin ciki, muna farin ciki. Allah ya ƙara mata ɗaukaka, Allah ya ƙara mata bunƙasa. Sannan muna wa shugaba Buhari nasara ga zaɓen da za a yi. Thank you, thank you, and God bless you.
Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya, ni'imar da ta'ala ya shirya a ƙasar mu a duk Afirikiya, na daban muke ba mai jayayya. Allah ya yi mana baiwarsa, Allah ya yi mana baiwarsa, a ƙasar mu ta'ala ya kimsa, ni'imarsa a kurkusa ko nesa, ya fifita mu a bayansa, ya yarda ƙasar mu ta bunƙasa. A Afirka gaba ɗaya la shakka, kowanne mataki mun taka, na wadata tare da albarka, tuta ta yabo duka mun ɗauka, da bazar mu waɗansu su kan taka. Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da kai mana mun gode.
To, wannan haka yake. A wasu daga cikin ɗalibai kenan daga wannan ƙasa ta Sudan suka gabatar da ra'ayoyinsu ko kuma fatan alkhairi ga ƙasar Najeriya akan cikar ta shekara 58 da samun 'yancin kai, kamar yadda kuka gani kuma kuka ji, wanda aka fara da ɗungurungun mai gayya mai aiki, wato shugaban ɗaliban Najeriya da suke karatu a wannan Sudan, Comrade Abdullah Ahmad Alhassan. Muna godiya. Kuma masu kallon mu, za ku iya kasancewa da mu a ko da yaushe. Yanzu haka za ku iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na YouTube da kuma Facebook. Har ila yau kuma muna sauraren kuma naku fatan alkhairi a waɗannan shafukan namu na sada zumunta kamar Instagram da Facebook da shi kansa a Twitter. Muna saurare mu ji ra'ayoyinku da kuma fatan alkhairi akan cikar Najeriya shekara 58 da ma sauran shirye-shiryen da muke gabatar muku. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye a cikin shirin domin mu ci gaba da tattaunawa, in kuma koma ɓangaren bakon nawa wanda za mu tattauna da shi akan gudumawar 'yan jarida wajen gina ƙasa. Kuma mun gayyato Ibrahim Abdulhamid Nuhu wanda za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i. Sannan daga bisani idan mun samu dama za mu haɗa ku kai tsaye tare da Muhammad Salisu Rabi'u daga tarayyar Najeriya, shi ma da zai kasance tare da mu a cikin wannan shiri amma ta wayar tarho. Malam Ibrahim, muna maka barka da shigowa.
Na gode.
Na'am, Malam Ibrahim, ka ji maudu'in da za mu tattauna a farkon fara wannan shiri, kuma kamar maudu'i ne mai sauƙi a ɓangaren ku, musamman ku 'yan jarida. Shine gudumawar 'yan jarida wajen gina ƙasa. Shin wace gudumawa ce 'yan jarida suke bayarwa wajen gina ƙasa da kuma ƙoƙarin farfaɗo da ita?
Eh, gaskiya aiki dai na jarida aiki ne mai matuƙar muhimmanci a kowace ƙasa a duniya. Aiki ne wanda mu 'yan jarida, mu malamai ne, mu masu ilmantarwa ne. Mu ne za mu sanar da mutane abin da ƙasansu take ciki, menene ke faruwa, idan akwai wata matsala, idan akwai wani gyara, idan harka ne na budget na kuɗi wanda 'yan ƙasa su suke so su sani, ko kuma mai ke faruwa a cikin siyasan tasu ta ƙasan tasu. Wannan aikinmu ne. Kuma lallai a matsayinmu na masu ilmantarwa muna ba da gudunmawa mai yawa na gina ƙasa baki ɗaya. Misali, za ka ga abin da ya shafi, zan ce, ilmantarwa, kamar yadda na fara faɗa daga farko. Kaga za mu ilmantar da Misali 'yan ƙasa su san cewa wata ƙasan can waje ya take, ya kuma harkan ci gabansu yake, wani kuma irin mataki ake ɗauka a kai wannan ci gaban, wanda su ma in ya kama abu ne wanda za su yi kwaikwayo za su yi.
Na'am. To Malam Ibrahim, baka ganin a da kamar 'yan jaridu suna da ƙaranci na shiga al'amuran yau da kullum na hukumomi da makamantansu? To har ta yaya za a yi saƙonsu ya isa ga al'umma har ya kasance a ce suna wayar da kai kuma suna yin wasu abubuwa da al'umma za su amfana da su ko kuma ƙasa za ta amfana da shi?
Eh, kamar yadda tambayan ka ya zo, ka ce a da, wanda da ba yanzu ba.
Na'am, haka.
Saboda kamar yadda ka faɗa, in ka duba a da ɗin ma, ban yi tunani, ni dai tun tasowa na ban yi tunanin wanda za ka ji an ce ba su da TV a gidansu ba. Idan kuma ma ba su da TV, suna da rediyo a gida. Kuma suna sauraro, kuma suna sanin me duniya take ciki, me ƙasansu take ciki. A kuma batun karanci da kai, a daɗin ina tunanin akwai karanci na 'yan jarida, amma kamar yadda na faɗa, da ba yanzu ba, kuma kasancewa yanzu an samu ci gaba mai yawa gurin gina aikin jarida shi kansa da kuma jawo ra'ayi na mutane su ji suna sha'awan su yi wannan aiki.
Aiki na jarida. To Malam Ibrahim, aikin jarida ya karkasu kashi daban-daban.
Haka.
Akwai ɓangaren rubutu, akwai ɓangaren karatu, haka masu karanta labarai da aiko da rahotanni da masu shirye shirye-shirye ma da tsara shi da kuma bayarwa ma a gabatar da shi. So ɓangare ne wanda kusan na waje ba zai iya gane abin da ke cikinsa ba sai wanda ya shigo ciki. Ya kuke fama da ɓangaren mutane wajen ƙoƙarin isar da saƙo ya isa gare su har su fahimce shi?
Abu ne wanda yana da challenges a tare da shi. Kamar yadda ka faɗa cewar shi wanda yake can yake kallo ko yake sauraro bai san yadda ake yi ba. Wato shi dai aiki ne wanda akwai challenges a ciki. Challenges.
Akwai ƙalubale.
Akwai ƙalubale da yawa a cikinsa. Akwai, yana buƙatan ƙwazo, yana buƙatan juriya, yana buƙatan rashin tsoro, akwai wahala. To idan muka ce 'yan jarida, muna magana akan su dukkansu gaba ɗaya, da mai rubutu da mai karatu da mai ma duk wani abu da ya shafi, har da photographers masu ɗaukan hotuna.
Masu ɗaukan hoto, na'am.
Duka. Wato yanda muke samu mu isar da saƙonninmu su kai wuraren 'yan ƙasa da kuma ma wanda ba 'yan ƙasa ba ne wanda suke gani ta intanet, mukan zauna mu fitar da komai, mu tace shi, mu haɗa, sai mu ba su.
Na'am. To Malam Ibrahim, idan muka koma ta wani ɓangare daban, a 'yan jaridu da su ake yawancin tafiyar da al'amuran yau da kullum na al'umma, tun daga ɓangarori na kiwon lafiya, zamantakewa, yaƙe-yaƙe, tafiyar da gwamnati da makamantansu.
Haka.
Ba a yi sai da su. Amma wani lokaci ana kamar zargin 'yan jaridu da coge ko kuma rage wani abu ko kuma ƙoƙarin ƙarawa miya gishiri a dukkan wasu abubuwa da suka shafi rubutunsu ko kuma sauti ko kuma hotunan da za su sake wa jama'a.
Eh, gaskiya maganarka wannan nukta magana ne mai matuƙar ma'ana, saboda kamar yadda kai bayani yana faruwa. Amma abin da ya kamata mu duba mu gani kuma mu fahimta shine ba kowace kanwa ba ce ja ake cewa ko akwai wa'inda su ɓata gari ne, kamar kowane aiki da muka sani, ba wai aikin jarida kaɗai ba. In aikin likitanci ne, in aikin koyarwa ne, in aikin duk dai wani abu da wanda ya kamata a ce ya zamana aka ce aiki ne, akwai ɓata gari, akwai kuma mutane wanda suke su haka suke, suna tafiya da gaskiyar lamari. Saboda haka idan an zargi 'yan jaridu da coge ko kuma wannan, ba zan musa ba, gaskiya yakan faru, amma fa ba duka ba ne. Wasu daga ciki ne.
To amma Malam Ibrahim, a da ka ce, idan muka ɗan koma baya a maganarka, ka ce da da yanzu ba ɗaya ba, an samu sauyi sosai ta ɓangaren aikin jarida, tun daga ƙarin yawa na ma'aikatan su kansu da masu karatun aikin da kuma su kansu kafafen sadarwar da makamantansu. Amma har yanzu kamar idan muka duba Najeriya, ba a samu wani sauyi ba ta ɓangaren sadarwa. Yaya abun yake kuma menene matsala?
Eh, to gaskiya game da Rashin kamar a Najeriya ba a samu wani sauyi ba, ban yi tunanin haka ba. Akwai sauyi.
Ta yaya?
Saboda akwai sababbin gidajen watsa labarai da ake fitarwa, su ma suna aiki. Kuma idan muka ce za mu yi maganar sauyi ta hanyar jarida, masalan yanzu haka da muke cikin ƙarni na science and technology, za ka ga cewar mutane da yawa suna da dama su kasance su 'yan jarida ne.
To yanzu Malam Ibrahim, kafin mu ci gaba, muna maraba da kasancewa da ɗan uwa, abokin aiki, kuma ɗan jarida mai sharhi a kan al'amuran yau da kullum, a wakilin Muryar Amurka da ke tarayyar Najeriya, Muhammad Salisu Rabi'u, da muke tare da shi daga Kano yanzu haka kai tsaye ta waya. Malam Muhammad Salisu, muna maka barka da shigowa. Assalamu alaikum. Muhammad Salisu Rabi'u. Assalamu alaikum. Na'am, kafin mu ci gaba, kafin mu ji daga Muhammad Salisu Rabi'u, kana maganar akan sababbin gidajen talabijin da kafafen rediyo da makamantansu, musamman a irin waɗannan karnuka na baya-baya.
Misali, kaga kamar lokacin da aka fara NTA, ba NTA take ba. A lokacin ana ce mata WNTV, ta zo ta koma NTV misali. Daga nan da muka shiga 90s, sai aka fara samun wasu gidajen watsa labarai wanda sai ta fitar da ita daga cikin wannan monopoly. To kuma muka duba harkan jarida a yau, za ka ga cewa tana watsuwa. Za ka ga akwai yanzu wanda ma ba ɗan jarida ba ne zai iya mai da kanshi ɗan jarida. Kaga akwai feji-feji na sada zumunta kamar irin su Facebook, su WhatsApp. Za ka ga mutane suna raba labarai, suna ba ma junansu da sauransu.
Na'am, to ga Muhammad Salisu Rabi'u mun sake kasancewa tare da shi. Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allahu, Malam Muhammad Salisu Rabi'u, kana tare da mu yanzu haka kai tsaye a cikin wannan shiri.
Ina jin ka amma sama sama.
Na'am, yanzu kana jin mu?
Na'am, yanzu na ji mai kace.
Na'am. Kana tare da mu kai tsaye a cikin wannan shiri na makon Najeriya na bikin cika shekara 58 da samun 'yancin kai.
Na'am.
Kuma muna tattaunawa ne a kan gudumawar 'yan jarida wajen gina ƙasa, wanda muka karɓi bakuncin Ibrahim Abdulhamid Nuhu, wanda muke tare da shi yanzu haka kai tsaye. To Malam Muhammad Salisu, a matsayinka na ɗan jarida kuma mai horas da 'yan jaridu akan aikin jarida da kuma ƙoƙarin inganta shi, wani irin sauyi ko kuma wace irin gudumawa 'yan jarida suka ba tarayyar Najeriya tun daga lokacin samun 'yancin kai zuwa yanzu?
To, alal hakika idan aka dubi tarihi, ita kanta gwagwarmayar neman 'yancin ma 'yan jaridar ne suka fara. Ba wai wasu mutane daban ba. In aka bi tarihi, 'yan jarida ne suka fara fafutukar yadda za a yi Najeriya ta sami 'yancin kai. Kuma bayan ta sami 'yancin kan ma, 'yan jarida sun ci gaba da haɗakar da mutane da wayar da kan mutane na su ƙarfafi ayyukan Najeriya, su karɓa a anshe su daga hannun turawan mulkin mallaka, wanda a hankali a hankali mutane suka fahimci ina aka dosa, aka anshe wannan ma'aikatu da gudunmawar 'yan jarida wajen wayar da kan mutane na ilimi a zo a ciyar da ta gaba. Kuma har zuwa yau ɗin 'yan jarida na ba da gagarumin gudunmawa wajen ci gaban Najeriya idan aka yi la'akari da irin matsaloli da ke.
Na'am. Malam Muhammad Salisu Rabi'u.
Da matsalolin domin
Muhammad Salisu
su ɗau matakai a kai.
Muhammad Salisu, kana jin?
Eh, ina jin ka.
Yauwa, ka yi magana cewa 'yan jarida ko kuma 'yan jaridu Su suka taimaka wajen gwagwarmayar samo 'yancin kan tarayyar Najeriya. Amma baka ganin cewa a lokacin da suka yi ƙoƙarin ganin samar da an samu wannan 'yancin kai na ƙasa Najeriya, yanzu kuma an bar su a baya a al'amura daban-daban, suna ganin abubuwan da ya kamata su bayyana ba sa bayyana wa masu saurare ko kuma masu kallo ko kuma wani abu makamancin haka?
Samar da ba da 'yancin kan Najeriya.
Na'am.
Hello?
Muna tare da kai.
Yau wato ina jin ka yanzu.
Na'am, cewa ne lokacin da aka samu 'yancin kai,
Na'am.
'yan Najeriya ko kuma 'yan jaridu su suka yi ruwa suka yi tsaki, kamar yadda ka ce a baya, sun ba da muhimmiyar gudunmawa har aka samu 'yancin kan Najeriya. To amma yanzu ya kasance 'yan Najeriya ko kuma 'yan jarida su ne a baya wajen wasu al'amura da dama a tarayyar Najeriya, sai ka ga an gabatar da abu ba tare da sanin 'yan jarida ba, sai ka ga an sake shi ba tare da sanin su ba. Ya aka yi hakan take faruwa?
Kusan haka ne, kusan ba haka ba ne.
To.
Amma dai abin da ya haifar da haka, saboda matsala ta aikin jarida, wato ita ce da bata zama sana'ar da karatu na mataki. Wannan ya sa kowa in mutum ya wayi gari ya ce zai aikin jarida, kawai sai ya shigo. Wannan ya haifar da matsala ga sana'a baki ɗaya. To idan aka yi ƙoƙari aka gyara wannan, ina ganin in Allah ya yarda, a koma bayan da ake tunani aikin jarida ya samu, in Allah da zai farfado a dinga yin aikin yadda ya kamata. Amma dai gaskiya barin aikin ta ci barkatai, kowa ya shigo ya yi, shi ya haifar da koma bayan da ake tunani ana samu a harkar aikin.
Na'am. To Malam Muhammad Salisu Rabi'u, bari mu ji daga Ibrahim Abdulhamid da muke tare da shi a nan studio. Malam Ibrahim, ka ji abin da bakonmu na waya, Muhammad Salisu Rabi'u, wakilin Muryar Amurka, ya koro bayani akan shi. Kamar yadda ka fara bayani ɗazu, 'yan jarida sun taka muhimmiyar rawa wajen kawo sauyi a tarayyar Najeriya. Yanzu kuma ɗazu kana magana akan cewa kafafen sadarwa da irin ci gabansu da makamantansu. Baka ganin yawaitar kafafen sadarwa ba shi bane abin da ake buƙata a ƙasa, isar da ingantaccen saƙo yadda ya kamata, duk da ana zargin ku 'yan jarida da ƙoƙarin sauya rubutu da sauti da makamantan abubuwa da sauya abubuwan da kuka ɗauko?
Eh, gaskiya haka maganan take. Kaman point na ƙarshe da ya faɗa da yake cewa bari kowa barkatai ya shigo cikin aikin zai iya jawo matsala, ko kuma ma yana jawo matsala, ko kuma kamar yadda kai ma ka faɗa ka ce yawaita, ana ta samun outlet da yawa suna ta ƙara faɗi. Shi yasa muke samun wasu daga cikin kafafen watsa labaran wanda su ba kafafen watsa labarai ba ne na asali, suna da wani farfaganda nasu wanda suke so su yada, wanda su kuma a haka suka kafa shi, a haka suke so a tafi. Sai kaga suna kawo labarai na ƙarya wanda ba haka yake ba. To kuma shi duk wanda ya zo ya ga kafan watsa labari kowane iri ne, in a intanet ne, in ma a TV ne, in ya karanta shi a haka zai ɗauki magana.
Na'am. To Malam Ibrahim, baka ganin cewa kamar yadda ka ce wasu da manufofinsu da makamantansu da irin yadda aka tsara su, a yanzu cewa a Najeriya akwai kafafen da za ka ga baƙo ya fito ya ci mutuncin wannan, ya kira sunan wannan, ya ayyana wasu abubuwa marasa daɗi a kan shi. To baka ganin kuma 'yan jarida kun ɗaure musu gindi wajen gabatar da ire-iren waɗannan firarraki da makamantansu?
Wallahi abin dai abu ne mai matuƙar wahala a yadda na dube shi, saboda akwai freedom of speech.
Na'am, wato damar 'yancin faɗin albarkacin baki.
To kaga idan mutum yana da daman da zai faɗi albarkacin bakinsa, mu ba za mu hana shi ba.
To amma wannan bai saba da aikin jarida ba?
Eh, ya danganta. Ya danganta, kamar ka san akwai ƙasashen da ba za ma kai wannan ba.
Na'am.
To abu ne wanda abu ne mai matukan wahalar lamari, wanda wani idan ya zo ya kawo shi albarkacin bakin nasa, baka isa ka daƙile shi ba ko ka hana shi ya faɗa. Yana ganin shi damansa ne, shi yana da haƙƙin da zai faɗi wannan abu da yake so ya faɗa.
Na'am. To bari mu koma zuwa ga Muhammad Salisu Rabi'u. Malam Muhammad Salisu. Na'am, Muhammad Salisu.
Muhammad Salisu Rabi'u, kana tare. Muhammad Salisu. To, kafin mu ji daga Muhammad Salisu Rabi'u, ba ka ganin cewa ɓangare na aiko da rahotanni ɓangare ne da ake samun matsaloli in ba an tantance abin da ake so a aika ba? Ɓangare ne da yake saurin rura wuta, kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma, kuma yake saurin isuwa zuwa ga al'umma cikin ƙanƙanin lokaci. Ya ya kamata 'yan jarida su yi taka tsantsan wajen kiyaye harsunansu ko kuma hannuwansu wajen rubutawa da makamantansu a ɓangaren aiko da rahotanni, wanda yana ɗaya daga cikin kafa ko kuma hanya ko kuma mataki mafi sauƙi da yake isar da tasiri ko kuma yake tasiri ga sauran jama'a wajen ƙoƙarin kawar da zaman lafiya da makamantansu?
A gaskiya aikin na jarida aiki ne wanda aiki na jarida na haƙiƙa aiki ne wanda shi ɗan jarida ana so ya faɗi gaskiya, gaskiyar lamarin, me ya faru, ya aka yi ya faru, a ina ya faru, yaushe ya faru misali. To, kamar yadda ka ce, ya kamata a yi taka tsantsan, a duba me ya kamata a faɗa, menene ya kamata ba a faɗa ba, kar a faɗa. Shi dai abin da zai iya kasancewa illa shine, mafi yawanci abin da zai iya kasancewa illa shine ka kawo saƙo ka faɗa ko rahoto wanda ba haka yake ba. To amma wani lokaci shi gaskiyan takan kama ne a faɗa. Babu yadda za a yi a hakan ya faru.
To amma baka ganin faɗanta ita wannan gaskiya zai iya kawo ma al'umma ruɗani?
Ba kowanne ake faɗa ba.
Na'am. To dama kenan zargin da mutane suke yi ma 'yan jarida zai iya tabbata kenan, suna ɓoye wani abu ba sa so su bayyana ma jama'a.
Ba ɓoyewa ba. Akan dai yi controlling ɗin shi ne, ka gane, ko kuma a ɗan yi delay kafin a faɗe shi.
Wato a ɗan ja ƙafa.
A ɗan ja ƙafa kafin a faɗe shi, a gani idan aka faɗe shi ya zai kasance, menene reaction ɗin mutane.
To shikenan, kafin mu ci gaba za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta dai kuna tare da mu ne kai tsaye a cikin wannan shiri na musamman da muke gabatar muku a jerin shirye-shiryen 'yancin kai na tarayyar Najeriya. Za mu je hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa da akwatin na talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kasida akan ni'imomin da Allah ya yi wa ƙasarmu Najeriya. Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da ka yi mana mun gode. Allah sarki mahalicinmu, kai ne ɗaya wanda ya kage mu, da tsira nan ga fiyayyenmu, Mahamudu tafarkin tsiranmu, ahali da sahabu madubanmu. Jama'a, yau gana Abu Garba, na zo da kasida mai haiba da ya kyautu gare ku kuɗan duba, a cikinta akwai babbar riba, kowa ji da kyau sai ya ɗiba. Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya, ni'imar da ta'ala ya shirya a ƙasar mu a duk Afirikiya, na daban muke ba mai jayayya. Allah ya yi mana baiwarsa, Allah ya yi mana baiwarsa, a ƙasar mu ta'ala ya kimsa ni'imarsa kurkusa ko nesa, ya fifita mu a bayansa, ya yarda ƙasar mu ta bunƙasa a Afirka gaba ɗaya la shakka. Kowanne mataki mun taka na wadata tare da albarka, tuta ta yabo duka mun ɗauka, da bazar mu waɗansu su kan taka. Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da kai mana mun gode. Allah ya ba mu ƙasar noma da nufin bunƙasar al'umma, nau'i na tsirai duka mai kima, matuƙar a ƙasa aka sallai ma, komai aka shuka zai kama.
Dawa, gero, masara, doya, wake da gyada ba jayayya, ga shinkafa da rake kujiya, rogo, gwaza duka an shirya mana su, daɗa har waken soya. Noman rani duka an bamu, basali da tumatir kayanmu, lansir da salad da karas ɗinmu, tashi yalo barkonanmu, duka an wani don jin daɗinmu. Laimo da abarba har gwanda, ayaba da oro da kashu har da koko, kwakwa da fiya tunda Allahu ya yi mana mun shaida, mun tsere sa'o'i labudda a ƙasar.
To wannan haka yake, an gaishe da Abubakar Ibrahim Kantama da ya kasance ko kuma ya bamu wannan gudunmuwa ta musamman. Malam Ibrahim, da fatar an dawo hutun rabin lokaci lafiya. Kafin mu je hutun rabin lokaci mun fara magana akan irin zargin da ake yi ma 'yan jarida na tauye wasu bayanai da ƙin bayyana su yadda ya kamata. Amma yanzu haka muna tare da Muhammad Salisu Rabi'u kai tsaye shi ma ta wayar tarho da za mu ci gaba da tattaunawa da shi bayan rasa shi da muka yi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Muhammad Salisu. Na'am, to kafin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, Muhammad Salisu, muna tare da kai. Malam Muhammad Salisu.
Ina jin ka.
Wani lokaci ana zargin 'yan jaridu da ƙoƙarin tauye bayanai, yadda suka ɗauko su ba haka suke bayyana su ba. Na'am, kana tare da mu?
Yawa, ba na jin ka sosai.
Yauwa, kana tare da mu yanzu?
Na'am.
Kana ji na?
Yau, to yanzu na ji ka.
Yauwa, na ce wani lokaci mutane suna yi ma ku 'yan jaridu zargin tauye bayanai wajen bayyana su ga al'umma yadda ya kamata. Kuna ƙoƙarin bayyana ma al'umma su yadda ya kamata.
wajen bayyana Na'am.
To me yasa ake samun haka ta ɓangaren ku 'yan jaridu?
Wajen bayyana al'umma me kace?
Wajen bayyana ma al'umma bayanai da kuka samu yadda ya kamata, ana zargin cewa 'yan jaridu su ma suna tauye bayanai, suna tauye rahotanni ko labarai ko kuma wani abu yadda ya kamata, suna sauya shi da wata manufa.
Wannan akwai dalilai da yawa da yake haifar da haka.
Na'am, kamar?
A dalili na farko, akwai sare na ɗan adam.
Na'am.
Kowane ɗan adam yana da irin nashi sarra. Mutane yawanci, musamman wa'anda ba su samu horon aikin ba, akan same su da tasgaro wajen saka son zuciya a yayin da suke gudanar da aiki.
Na'am.
Dalili na biyu, ko ni da kai yanzu haka muka je muka gudanar da aikin jarida, muka yi kwabarin wani event tare da kai.
Haka.
Ko yadda za ka rubuta labarin ka daban, yadda za rubuta daban.
Haka.
Akwai fahimta wani lokacin. Yadda na fahimci abin daban, yadda ka fahimta daban. To wa'annan abubuwa guda biyu suke haifar da wato ake ganin kamar yawanci 'yan jarida kan sa son zuciya ko kuma su gurɓata bayanai da suke ba wa al'umma.
Na'am. To Malam Muhammad Salisu, yanzu idan ana so a inganta ɓangaren aikin jarida a kuma tsabtace shi, ta waɗanne hanyoyi ya kamata a ce masu aikin jarida sun bi sun kauce ma waɗannan zargi da ake musu?
To gaskiya abu ɗaya ne, horo. Shi wato aikin jarida aiki ne na yau da gobe.
Na'am.
Saboda haka akwai buƙatar yau da gobe a ci gaba da tunasar da mai yin aikin dokokin aikin da sabon dabarun yadda ake gudanar da aikin. To amma wannan baya samuwa.
Wannan na ɗaya daga cikin naƙasin da ake samu wajen gudanar da aikin kamar yadda ya kamata. Da a ce masu yin wannan aiki na jarida sukan samu horo akai-akai, to wataƙila da matsalolin da ake ta fuskanta da ba a fuskanta ba.
Na'am. To Muhammad Salisu, ka kasance tare da mu. Yanzu za mu dawo zuwa ga ɗaya bakon namu, sai mu ji daga ɓangaren shi.
To, ba matsala.
Na'am. Malam Ibrahim, kaji yadda Muhammad Salisu ya koro bayani na matsalolin fitar da bayanai ko kuma tauye su da makamantansu, da inda ya ba da wasu misalai da makamantansu, da kuma ɓangaren su kansu 'yan jarida yadda ya kamata a ce an horar da su da ba da abu. Ta ɓangaren ku, a irin gwagwarmayar da kuka yi na aikin jarida na ƙasa da ƙasa da makamantansu, yaya al'amarin yake, kuma waɗanne matakai kuke bi ko kuma wane ƙoƙari kuke yi don ganin an magance waɗannan matsalolin?
Eh, gaskiya akwai kowane abu da ya faru, akwai irin halin da za mu saka shi, ko kuma ya yanayin environment ɗin yake, ko irin mutanen, ko kuma shi kan shi yanayin menene ya faru wanda mutane suke tunanin cewa an tauye shi ba a faɗe shi ba. Kaga misali, idan rahoto ne wanda ya shafi tashin hankali, kamar faɗace-faɗace da ake samu irin na ƙabilu daban-daban ko kuma addinai, wannan irin labari labari ne mai matuƙar nauyi da kuma dole sai mun bi a hankali kafin a faɗe shi, saboda wani lokaci idan kuka faɗe shi zai iya ƙara haifar da wani tashin hankalin wanda za a zo a rasa rayuka.
Na'am, to amma ana samun cin karo wani lokaci ta fitar da alƙaluma. Wannan ya ce biyu, wannan ya ce uku, wannan ya ce bakwai.
Kamar misali ne, idan ka je gurin da hatsarin mota ya faru, Allah shi kiyaye, ba fata ake yi ba. A lokacin da hatsarin motan ya faru, an tashi, za ka ga mutane da yawa a wurin. Duk wanda ka tambaye shi me ya faru, idan misali a ce an mutu a cikin motan da aka yi hatsari a ciki, a take a wurin da kake gurin, kafin ka karasa gurin, wani zai iya gaya maka cewa mutum biyu ne suka mutu, wani zai iya ce maka mutum uku ne suka mutu, wani zai ce maka huɗu ne.
To me yasa ba a jinkirtawa har a ga abin da Allah zai yi, kila sai an kwashe su an kai su asibiti, wani zai yi gaggawar fitar da bayani?
Eh, to gaskiya ban taɓa ganin wani yanayi ba wanda ɗan jarida ya je ya gane ma idan shiga abin da ya faru, ya faɗa abin wanda ba haka yake ba.
Na'am, to bari mu koma zuwa ga Muhammad Salisu Rabi'u, wanda za mu ji daga gare shi ta ɓangaren da kuma 'yan jaridu suke karkata zuwa ga ainihin ɓangaren gwamnati da makamantansu. Malam Muhammad Salisu.
Wawa.
Na'am, kana tare da mu?
Na'am.
Na ce wani lokaci zaka ga 'yan jaridu sukan karkata ɗungurungum zuwa ga gwamnati.
Hakan me?
Sukan karkata ɗungurungum kai tsaye zuwa ga ɓangare guda na gwamnati da makamantansu. Sai al'umma su riƙa yi musu zargin cewa waɗannan 'yan jaridu sun zama na gwamnati, ba sa ƙoƙarin fitar da abubuwan da ya kamata a ce an fitar ma al'umma. Wani kuma sai ka ga shi ƙila ra'ayin kansa ne, baya so ya bayyana abin da al'umma suka sani, suke so su sani akan abin da ya shafi aikin gwamnati ko kuma wani abu makamancin haka.
Na'am.
Na'am.
To gaskiya abubuwa da yawa suke haifar da haka. Na farko, yawancin labarai dai an fi samun shi daga gwamnati. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, matsalar su kansu masu kafafen yada labaran, musamman mu namu na Afirka. Sukan ɗau mutane aiki ba sa biyan su albashi.
Na'am.
To dole wanda aka ɗauka a aiki ya bi hanyoyin da yake gani zai rayu. To wannan yana haifar da rashin gudanar da aikin kamar yadda ya kamata. A je a tare a gindin gwamnati, kaza ciyaman ya ce kaza, kwamishina ya ce kaza, saboda nan ne ake samu wani abu. Saboda kamar yadda na gaya ma, a nan Afirka yawancin masu kafafen yaɗa labaran nan ɗaukan mutane aiki suke, ba sa biyan su albashi. To duk lokacin ko da aka ce ka ɗau mutum aiki baka bashi abin da zai kai bakin salati, To akwai yiwuwar ya je ya jingina a gurin da yake gani zai samu hutu. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar da 'yan jarida su karkata su koma su tare a gindin gwamnati. Kuma shi aikin jarida aiki ne da ke buƙatar kashe kuɗi. Yanzu alal misali, idan baka tare a gindin gwamnati ba, za ka je ka gudanar da wani bincike. Wannan binciken yana buƙatar kuɗaɗe na inda za ka kwana da abincin da za ka ci da furi da waye. To duk za ka tarar yawancin masu kafafen yaɗa labaran nan ba za su iya samar da kuɗaɗen da za a iya gudanar da irin wannan aikin ba. Saboda haka aikin ana yin sa ne kawai a yanda za a iya. Amma yin sa ne yanda ya kamata a yi shi ba.
To Malam Muhammad Salisu, yanzu idan ana so a inganta aikin jarida a musamman a tarayyar Najeriya, wane irin mataki ya kamata a ce mahukunta sun ɗauka sun kawo daidaito a aikin jarida ya zama ingantacce?
To gaskiya doka ta farko ya kamata akwai ta, akwai buƙata a ƙarfafa ta. A ce duk wanda zai aiki na mata ya karanci jarida ko a mataki na diploma. Wanda taimaka masa wajen sanin irin ƙa'idoji na yin aikin. Sai ta ci barkatai kowa ya shigo kawai ya zama ɗan jarida ba. Ɗaya kenan, wannan dokar akwai ta, akwai buƙata a ƙarfafa ta. Na biyu, su kuma masu kafafen yaɗa labaran, ya kamata gwamnati ta kawo wata doka ta cewa lalle in aka baka lasin ka ɗau ma'aikata, ba za ka ba su albashi ƙasa da kaza ba. Kuma duk wanda ya wata 3 ya gaza biyan albashin wa'annan ma'aikata, to gwamnati ko kuma hukumar da ta bashi lasin ɗin za ta iya janye lasin ɗin. To ina ga in aka matakan, insha Allahu aikin jarida zai inganta a Najeriya. Kuma har ila yau magana da muke jaddadawa cewa a dinga horar da mutane akai-akai. Horon nan yana da amfani, ko da a ce matsayin ka kai matsayin profesa a aikin jarida, in dai aikin jarida kake na yau da gobe, akwai buƙatar daga lokaci zuwa lokaci a dinga tunasar da kai na ɗaya dabarun aikin da kuma wasu sababbin hikimomi da suka fito na yadda ake gudanar da, saboda shi aiki ne na yau da gobe, to komi yana iya canzawa a yayin da ake gudanar da aiki. To akwai buƙatar a dinga horar da mutane sabbin dabarun yadda za a gudanar da aikin. Ka wa'annan matakai, ina ga in Allah da aikin jarida zai samu ta goma shi a Najeriya.
Na'am, to Muhammad Salisu Rabi'u, muna godiya sosai da lokaci da aka bamu da kuma wannan gudunmawa.
To madalla, ni ma na gode sosai da fatan san abubuwan da muka faɗa masu sauraro za su amfana da shi.
Na'am, to muna godiya sosai. Masu kallon mu, Muhammad Salisu Rabi'u kenan ya kasance tare da mu ta wayar tarho, wakilin Muryar Amurka da ke tarayyar Najeriya, da muka tattauna da shi akan gudumawar 'yan jarida wajen gina ƙasa. Bari in da zuwa ga bakon namu na nan studio kafin mu rufe shirin. Malam Ibrahim, kaji yadda Muhammad Salisu Rabi'u ya koro bayanai akan matsalolin da ma suka addabi ɓangaren aikin jarida da irin ƙoƙarin magance waɗannan matsalolin. Amma ga waɗannan su ne tsofaffin shugabannin ƙasashen Najeriya
Assalamu alaikum.
Da aka gabatar. Nnamdi Azikiwe shine shugaban Najeriya da ya mulki Najeriya daga shekara ta 1960 zuwa shekara ta 1660 zuwa 1666. Haka zalika kuma wanda ya biyo masa baya shine General Aguiyi Ironsi, wanda ya mulki Najeriya ranar 6 ga watan Januwari shekara ta 1966 zuwa shekara ta 1960 da ko kuma Shi ma zuwa 1966, shi Aguiyi Ironsi kenan, wanda ya mulki Najeriya daga wannan shekarun.
Shida.
Sai mu ga shugaba na gaba wanda masu kallon mu za su iya kasancewa tare da mu. Janar Yakubu Gowon, dan haifaffen jihar Plateau, kuma har yanzu yana nan da rai, shine ya mulki Najeriya daga 66 zuwa 65, wato 1066 zuwa 1975. Wato General Yakubu Gowon shi ma mulkin soja yayi a tarayyar Najeriya, wanda kuma yana nan da rayuwarsa, ana kuma damawa da shi, kuma yana ba da gudunmawa wajen ƙara haɓaka ƙasa da gina ta da makamantansu. Allah ya saka ma sauran 'yan mazan jiya da mafificin alkhairi. Bari mu ga hoton General Murtala Muhammad, haifaffen jihar Kano. Kamar yadda tarihi ya gabata, Murtala Muhammad ya karɓi Najeriya daga 1975, ko kuma mu ce shekara ta 1975 zuwa da 76, wato shekara guda kenan ya riƙe akan mulki. Shi ma Allah ya ji kanshi da rahama, ya gafarta masa. Janar Murtala Muhammad ya ba da gudunmawa sosai. Har ila yau Janar Murtala Muhammad din ne, kamar yadda muke gani a wannan hoto, wanda tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ne da yake a jikin naira 20, wanda idan ba za mu manta ba, Janar Olusegun Obasanjo daga 1976 zuwa 79, wato shekara ta 1976 zuwa 1979, a Olusegun Obasanjo ya yi mulkin soja bayan Murtala Muhammad kenan. Muna sara ma shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, har yanzu yana nan da rayuwarsa. Muna sara maka a bisa ƙoƙarin da kai na inganta ƙasa da kuma ƙoƙarin haɓaka ta ta ɓangarori daban-daban. Hotonmu na gaba shine Alhaji Shehu Shagari, ɗan jihar Sokoto, wanda ya karɓi Najeriya mulkin farar hula daga shekara ta 1979 zuwa shekara ta 1983. Shi ma janar ko kuma Alhaji Shehu Shagari yana nan da rayuwarsa, kuma yana ci gaba da taimaka ma ƙasa domin ganin ta haɓaka, ta inganta, da shawarwari da kuma abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore masa. Alhaji Shehu Shagari, muna jinjina a gare ka. Janar Muhammadu Buhari shine shugaban ƙasar tarayyar Najeriya baya ga shugaba Shehu Shagari. Janar Muhammadu Buhari ya karɓi mulki ne na mulkin soja daga shekara ta 1983 zuwa shekara ta 1985, wato kimanin shekara 2 ya yi akan mulki Janar Muhammadu Buhari, wanda ya karɓi tarayyar Najeriya. Muna godiya, Janar Muhammadu Buhari. Allah Ubangiji shi taimake ka, ya ja kwananka, ya ƙara albarka a rayuwa, ya kuma ƙara inganta al'amura, ya gafarta ma magabata. Janar Ibrahim Badamasi Babangida ɗan jihar Naija ne shi ma, kamar yadda tarihi ya inganta. Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya karɓi tarayyar Najeriya daga shekara ta 1985, bayan gushewar Janar Muhammadu Buhari, ko kuma aka hamɓarar da shi daga wannan shekara ta 85, sai Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya kasance daga shekara ta 1993. Shi ma ya kwashe nashi kasan, wanda Janar Ibrahim Badamasi Babangida, kamar yadda tarihi ya inganta, shi ne jagora da ya jagoranci dawo da babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, ya taso da headquarter daga Lagos zuwa Abuja a tarayyar Najeriya, kamar yadda abun nan ya inganta. Muna godiya, Janar Ibrahim Badamasi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Yanzu kuma bari mu dawo Malam Ibrahim, kaga sauran mazan jiya da muka gabatarwa masu kallon mu da makamantansu. Muna sa ran idan lokaci ya sake ba mu dama mu sake nuna musu sauran shugabannin namu da suka rage. Kusa da ƙarshe, hasashe da kuma kira da kuma ƙara wayar da kai ga sauran mahukunta domin ganin an ƙara inganta kafafen sadarwa a Najeriya, kamar yadda Muhammad Salisu Rabi'u ya yi bayani ɗazu, inganta su da ba su horo a ko da yaushe da kuma inganta musu abin da suke samu albashi. To a naka ɓangaren, ba mu sani ba Ko kila sababbin na'urori shi ma zai taimaka a samu sauyi a kafafen sadarwar Najeriya, ko kuma wani abu makamancin haka. Sai dai abin da ka ce.
Maganar gaskiya, kamar yadda shi Muhammad Salisu Rabi'u ya yi bayani, ya yi bayani kusan ya cinye duka. Ya kamata a ce an ba su horo wanda ya dace, a kuma a horon da za a ba su, a musu horo mai ingantacce a kan yada labarai na gaskiya. Saboda kamar yadda muka fara magana daga farko, muna da bara gurbi a cikinmu kamar kowane aiki da muka sani. Shine abin da zan kara a kai.
To shikenan, Malam Ibrahim Abdulhamid Nuhu, muna godiya da wannan gudunmawa da aka ba mu da kuma bakuntar mu da aka yi a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, laifin daɗi karewa, a nan za mu ja labulen shirin, sai kuma wani lokaci idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai mu. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin shirin ya zo muku kamar yadda kuka gan shi, sai bakin namu Muhammad Salisu Rabi'u daga tarayyar Najeriya, wakilin Muryar Amurka da ya kasance tare da mu, sai kuma Ibrahim Abdulhamid Nuhu da ya kasance tare da mu, dukansu 'yan jaridu. Sai ni ƙaramin su dan autansu Husaini Bashir Ahmad nake cewa saduwa alkhairi, mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.
Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da ka yi mana mun gode. Allah sarki mahalicinmu, kai ne ɗaya wanda ya kage mu, da tsira nan ga fiyayyenmu, Mahamudu tafarkin tsiranmu, ahali da sahabu madubanmu.